بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan darasi namu mai tarin albarka. Muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma gashi nan Allah ya sake ta sa ainihin haɗa mu da ku cikin wannan darasi, inda muka ji ayoyi masu daraja daga bakin Alaramma a Sheikh Abdulhamid Abubakar, inda ya karanto mana ayoyi na 221 da 222 a cikin Suratul Baqara, wanda ayan farko tana bayani ne game da wato auren musulmi da ainihin mushrika, da Allah ta'ala yake cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mata mushrikai hashe sun yi imani da Allah. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrika, ku yanga ko baiwa mu'mina ita ce mafi alkhairi daga ya mushrika, walau a'jabatkum, ko da mushrikan nan ta burge ku. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar da maza mushrikai ku ba su ‘ya'yanku musulmai aure hatta yu'minu, hashe sun yi imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrik, Allah ta'ala ya ce bawa mu'mini shine mafi alkhairi daga ɗa mushriki, walau a'jabakum, ko da ɗa mushrikin nan ya burge ku. Ula'ika yad'una ila nar, Allah ta'ala ya ce wa'annan suna kira ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah kuwa yana kira ne zuwa ga aljanna wal maghfira, da samun gafara, bi iznihi, da nufinsa. Wa yubayyinu ayatihi linnas, Allah na bayyana ayoyinsa ne ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, don su wa'aztu. Da Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikat, ai aka ce la tatazawwaju bin nisa'il harbiyati ghayral kitabiyat, kada ku auri mata waɗanda wato akwai halaccin yaƙansu banda matan ahlul kitab. A ɗayansu wannan jam'i ne mushrikat, ɗaya a ce mushrika, ana nufi hiya man laysa laha kitab, wacce ba ta da littafi da take bi a addininta. Waƙila wani fassaran kuma aka ce al-mushrikat al-kafirat, ana nufin kafirai. Walau a'jabatkum, ko da ta burge ku da kyawunta ko da dukiyanta ko da wani abin da ta mallaka na abin duniya. Wa hadha ala tafsiriha bil kafirat, ya ce malam ya ce a wannan akan fassaran wannan ayan da cewa ana nufi da su kafirai, to makhsusun bi ghairil kitabiyyati bi ayatil ma'ida, an ware wato an ware wa'annan kafiran banda Matan Ahlul kitabi, wanda Suratul Ma'ida kan aya 5 ta zo da cewa akwai halaccin a auri matan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, inda Allah ta'ala yake cewa: "Wal muhsanatu min alladhina utul kitab", da mata masu kamun kai katangaggu waɗanda aka ba su littafi, mana Yahudu da Nasara. Malam ya ce: "Wa Suratul Ma'idati kulluha thabitatun." Suratul Ma'ida kuwa gabaki ɗayanta tabbatacciya ce, babu wata aya da aka shafe hukuncinta ko aka yi mata ƙaidi ko aka yi mata khususi. Wa huwa qawl Ibn Abbas wal Auza'i. Malai ce wannan shine fassaran Ibn Abbas da Imam al Auza'i. Da Allah ta'ala ce: "Wala tunkihul mushrikin", kada ku aurar da mushrikai, kada ku ɗauki 'ya'yanku mata musulmai ku ba mushrikai maza aure. Ai la tuzawwiju nisa'akum almu'minat al-kuffara mutlaqan, kada ku ba da 'ya'yanku mata musulmai, ku ba da aurensu ga maza waɗanda yake kafirai. Kowane irin kafiri ne a nan. Nan ba ware mazan Ahlul kitabi a ce su a ba su aure ba, a'a, ana nufin kafiri kowanne. Walau a'jabakum, ko da shi wannan kafirin ya burge ku da wani abin da ya mallaka na abin duniya, ko da wani matsayin shi, ko mukaminsa, ko abin da wato ko kyawunsa. Ula'ika yad'una ila nar. Allah ya ce wa'annan masu shirka yad'una ila nar, suna kira ne zuwa ga fada ma wuta, mana ababen da ke janyo ma mutum ya shiga wuta, su irin abin da suke kira kai kenan. Domin abin da suka sani kenan, abin da al'adunsu kenan, irin zantuttukansu kenan, tunaninsu kenan, ra'ayinsu kenan, abin da suka sani kenan. Saboda haka bai maka wani maganan da zai amfane ka a lahira, bai maka wata mu'amala da za ta amfane ka a lahira. Wa inna ma mu'amalolinsu, ainihin zantuttukansu, tunaninsu, wayewansu duka abubuwa ne da ke kai mutum zuwa ga wuta. To saboda haka ne Allah ya hana aurar da su. In ji Ibn Sa'adi yana cewa, daga nan yana cewa wannan ayan tana nufin, tana ba da, muna samun amfani da cewa idan an hana auren waɗannan kafirai, to wata mu'amala ma idan za a yi da su dole a yi taka tsantsan. Saboda idan Allah ya hana aurensu saboda cewa kasancewan suna kira zuwa ga wuta, haka ma duk wata mu'amala in za a yi da su shi an yi taka tsantsan, saboda kira suke yi zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah kuma yana da'awa ne, yana kira ta harshen manzannansa da malamai magada annabawa, ilal jannati, zuwa ga shiga aljanna da sabubban da ke janyo ma mutum samun aljanna, wal maghfira, sa'annan kuma suna kira ne zuwa ga ababen da ke janyo ma mutum samun gafaran Allah, bi iznihi, da nufin Allah. Saboda haka ya zama wajibi a amsa kiran Allah ta hanyar aurar da mu'minai. Idan mutum ya zo mu'mini yana neman aure, a bashi wannan matan. Tanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan mutum ya zo muku neman aure, kun yadda da addininsa, musulmi ne, mu'mini ne, ya imani da Allah, wa khuluquhu, kun yadda da kuma ɗabi'unsa da al'awada, wato halayensa, yana da halaye na ƙwarai. To kaga nan ba ana maganan malami ko wanda ke ya tara dukiya ba, ana maganan mu'mini sannan mai halin ƙwarai. Zai yi ya zamo malami ne amma ba shi da halayen ƙwarai, zai yi ya zamo basarake ne ba shi da halayen ƙwarai, zai ya zamo mai tarin dukiya ne ba shi da halayen ƙwarai. Saboda haka abin da ake so ne a aurar ma wanda yake mu'mini kuma wanda yana da tabi'u kyawawa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce Allah na bayyana ayoyin shi don mu wa'aztu, yana bayyana ma mutane ayoyi saboda mu wa'aztu. An rawaito a cikin sababin saukan wannan ayon, kamar yadda malai ce: akhraj Ibn al-Munzir wa Ibn Abi Hatim wal Wahidi an Muqatil. Wayannan dakkan malaman sun rawaito sababin saukan wannan ayan daga Muqatil ibn Sulaiman. Qala, ya ce: nazalat hadhihi al-aya, wannan ayan ta sauka ne fi ibn Abi Mirthad al-Ghanawi, game da sha'anin dan Abi Mirthad al-Ghanawi. Ista'adhana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi anaq, wanda ya nemi izinin manzala sallallahu alaihi wasallama a bashi dama Ya auri wata mata da ake kiranta Anaq. Ita kuma wannan matan mushrika ce. An ya tazawwajaha wa hiya mushrika wa kanat zatu hazzin min jamal. Mala ya ce ta kasance mace ce kyakkyawa, tana da rabonta da Allah ya bata na kyawun halitta. To shine da ya zo neman wannan izinin, fa nazalat, shi wannan ayan ta sauka. So kaga wannan sababin nuzul ana ce ma malaman ulumul Qur'an suna cewa sababin nuzul as-sarih. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya kuma ta daban, aka ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'atha Mirthad ibn Abi Mirthad al-Ghanawi ila Makka. Manzala sallallahu alaihi wasallam shine ya aiki Mirthad dan Abi Mirthad al-Ghanawi zuwa ga garin Makka, li yukhrija minha nasan min al-muslimin, saboda ya fidda wasu mutane daga musulmai, daga cikin musulmai wayanda sun musulunta suna Makka, ba su da ƙarfi ko ikon yin hijira. Wa kana yahwi imra'atan fil jahiliya ismuha Anaq. Shi kuma wannan Mirthad ya kasance tun a jahiliya yana ƙaunan wata mata, yana sonta, wacce sunanta Anaq. Fa'atathu, da ta ji labarin cewa ya zo Makka, she ta zo, wa qalat, ta ce masa: ala takhlu, ba za mu keɓanta ba? Faqal, sai ya ce mata: wai haki, kai tonki, innal islam qad hala bainana, musulunci ya tsare tsakanina da ke, ni musulmi ne, ke mushrika ce, saboda haka musulunci ya hana ni da ke mu yi wata mu'amala. Allahu akbar. Ina ga ina wa'anda yanzu ba su da aiki shi neman mata wa'anda yake kafirai. Ga abin da Mirthad ke gaya ma matan da dama yana son ta, amma ya ce mata musulunci ya hana tsakanina da ke, ni mai tsarki ne, ke kuma ƙazanta ce. Faƙalat, sai ta ce: fahallaka an tatazawwaja bi, to me zai hana ka aure ni? Ni mushrika, kai musulmi, ni kafira, kai musulmi, me zai hana mu yi aure? In ba za ka yi zina ba, to aure kuma fa. Qala na'am, sai ce mata eh, aure kan za a iya yi aure, walakin shi dai fa da sharaɗi, arji'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa asta'miruhu, sai na koma wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nemi shawaransa, ya min nuni cewa musulunci ya bani dama in aure ki kina mushrika ko bai bani dama ba. Fasta'amarahu, shikenan Abi Marsad bin Abi Mirsad ya nemi shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ayan nan ta sauka, fa nazalat, sai wannan ayan ta sauka. To za mu ga cewa wannan ruwayan ta yi ƙarin bayani kan ruwayan farko da aka rawaito daga ainihin Muqatil ibn Sulaiman. Wa akhraj al-Wahidi, al-Wahidi ya sake fidda wata ruwaya a cikin littafin sa Asbabun Nuzul, min tariq Suddi an Abi Malik an Ibn Abbas qala, ya ce nazalat hadhihi al-ayat fi Abdullah bin Rawaha. Yace wannan ayan ta sauka ne dangane da sha'anin Abdullahi ibn Rawaha. To kaga nan an canza wanda ayan ta sauka a sababinsa. Kanat lahu amatun sauda. Shi Abdullahi bin Rawaha ya kasance yana da wata baiwa ko kuyanga sauda a baka. Wa innahu ghadib, wata rana ya husata, falatamaha, sai ya mare ta. Thumma innahu fazi'a, sa'an nan shi daga baya sai ya yunkura. Fa ata nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa akhbarahu, shi zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bashi labari cewa baiwa ta ta husatar da ni, na mare ta. Fa akhbarahu wa qala, ya ce: la u'tiqannaha, zan yanta ta, wala atazawwajannaha, kuma na rantse sai na aure ta. Fa fa'al, sai ya yanta wannan baiwar ya kuma aure ta, shi Abdullahi bin Rawaha kenan. Fa ta'ana alaihi nasun, shi ‘yan suka suka rinka sukan shi, yaya zai auri baiwa, yaya kaza kaza, maganganu irin wa'annan. Ashe ba yau aka fara ba. Wa qalu, suka ce: yankihu ama, ya je ya auri baiwa, bai da kuɗin da zai auri ya ce, kaza kaza kaza, irin wa'annan surutan. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, shi Allah ya saukar da wannan aya. Wa akhrajahu Ibnu Jarir Tabari an Suddi munqati'an. Malai ce wannan riwayan Ibnu Jarir ya fidda irin wannan riwayan daga Suddi wanda isnadinsa munqati. Wa yulahadhu fi asbabin nuzul amran. Malai ce za a lura da lamara guda biyu a cikin sababin saukan wannan ayan, kama zakara Suyuti, kamar da Imam Suyuti ya ambata. Al-awwal, na farko shine, inna riwayat as-sahaba sababu nuzul hadhihi al-aya Huwa litawdihi ma'anaha wa yatanawalu amthala ma hadath. Yace ruwayan sahabbai game da sababin saukan aya tana zuwa ne don ta haska mana ma'anan ayan, kuma yana ɗaukan ire-iren wannan ababen in ta faru. Wathani kad yakunu sababu alladhi dhakaruhu, ya ce zai yiwu sababin da suka ambata hasala aqiba nuzulil aya, ta tabbata ne ko ta faru ne a bayan saukan wannan ayan. Kamar suna son su nuna mana cewa za mu ga cewa ruwayoyin da aka rawaito game da sababin saukan ayan ta sha bamban da juna. Ruwayan farko ta ce ayan ta sauka ne dangane da sha'anin Mirthad ibn Abi Mirthad al-Ghanawi. Ruwaya ta biyu kuma aka ce ta sauka ne saboda dangane da sha'anin Abdullahi ibn Rawaha. To nan ana nufin cewa ayan ta sauko ne dangane da sha'anin ɗaya daga cikinsu, kuma daga baya irin wannan abin ya faru, kuma ayan ta ƙunshi ma'anan ko kuma a'a ma'anan ayan ta shafi irin wannan hukunci na ɗaya ruwayan. To wannan ayan ta ƙunshi wato a hukunce-hukuncen da take tsara almujtama al-islami, wato matattara ta musulmai ta cikin gida, harkokin gida ta musulmi. Ayan baya za mu ga cewa Allah ya ba da daman a haɗa dukiyan maraya a wurin wato haɓaka shi ta hanyar kasuwanci da sauransu. Sa'an nan kuma nan kuma za mu ga cewa akwai bayanin cuɗanya tsakanin ainihin musulmi da wacce ba musulma ba, ko ainihin kafiri da musulma, yaya an halatta ko ba halatta ba. Bayyana anna munakahatal mushrikina la tasih. Wannan ayan kai tsaye ta bayyana cewa babu aure tsakanin musulmi da kafiri, ko musulma da kafiri, ko musulmi da kafira. Wannan ayan tana bayanin haramci na aure tsakanin musulmi da kafira, ko kuma musulma da kafiri. Wa ma'anaha, ma'anan ayan, wala tatazawwaju ayyuhal mu'minuna al-mushrikat, ku mu'minai kada ku auri mata mushrikai, allati la kitaba lahunna, wa'anda ba su da littafi, hatta yu'minna billahi wal yawmil akhir, hashe sun yi imani da Allah da ranar lahira. To anan akwai abin jan hankali. So tari za mu ga cewa idan wani abu ya kasance na soyayya ko ƙauna tsakanin musulmi da wacce ba musulma ba, sai ka ji ta ce ai tana son ta musulunta don ya aure ta. To kaga irin wannan ana samun saɓanin abin da ake so, saboda da abin da ya fi ne matan nan ta musulunta ne saboda Allah, ta gamsu da addinin ta musulunta, daga bisani auren ya zo. Amma in dai ta musulunta ne don a aure ta, to irin wannan abin da ke faruwa su da yawa shine bayan auren ya mutu ta hanyar rabuwa ko ta hanyar mutuwan mijin, za ka ga ta koma zuwa ga addininta. Mafi yawan lokaci abin da ke faruwa kenan. Kuma idan ka dubi lamarin rayuwa a yanzu, za ka ga cewa 'ya'yan da aka haifa da irin waɗannan matan yawancinsu suna komawa ne su bi uwarsu. Idan ta koma zuwa ga Kiristanci, zuwa ga coci, zuwa ga barin addinin Musulunci, yawanci akan samu suma sun bar wannan addinin Musuluncin sun koma sun bi uwarsu. Ba ma irin mazan nan da ke zuwa bakonci ko cirani ko zuwa neman arziki a wata ƙasa, sawa'un ƙasashen Afirka ko ƙasashen Turai, wanda kafircin na da ƙarfi, ko kuma a'a shi kansa namijin ba shi da dangi a wannan garin, za ka ga so tari 'ya'yan sun koma sun bi dangin uwarsu. Idan arna ne, yawanci za ka ga an samu yaran sun koma ga arnanci. To saboda haka akwai hattara sosai da ya kamata musulmi su sa hankali na makoman 'ya'yansu. Yawanci sun je ƙasashen Turai sun auri Turawa, watan ma tana sha'awar musuluncin ta musulunta, amma daga baya takan bari, watan kuma wasu kuma suna ci gaba da musuluncin. To amma wurin reno akan samu cikas, 'ya'yan da aka haifa su koma suna ainihin kafirci. Ko kuma a ƙasashen mu ma nan na Afirka, kai har nan Ghana, akwai misalai da yawa waɗanda suke sauraron wannan karatun, musamman 'yan Ghana, suna fahimta, suna gano cewa lalle irin wannan abin da muke faɗa yana faruwa su da yawa a cikin matattaranmu.
Zaka ga musulmi ya auri wacce ba musulma ba. Idan aka samu haihuwa, idan rabuwa ya kasance, zaka ji tana cewa ga mayafinka, mana na bar maka addininka. Wani lokaci zaka ga wasu 'ya'yan ma sun koma coci. Nan ne kake samun kaji musulmi sunansa musulmi, sunan ubansa musulmi, sunan ɗan sunan arna. Abin da ke faruwa kenan. To shine Allah ta'ala ya ce kada ku auri mushrikai hashe sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa yusaddiqna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su gaskata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka to lokacin zai yi ku aure su, amma ba wai sun musulunta ne don auren ba. Ina maimaitawa, ba wai don auren a aure su suka musulunta ba, wa inna ma sun musulunta ne a bisa gamsuwa da addinin, daga bisani auren ya zo. Wa qad jaa lafzul mushrik, malam ya ce lalle lafazin mushriki ya zo a cikin Qur'ani bi hadhal ma'ana, da wannan ma'anan, fi qawlihi ta'ala, kamar inda Allah ta'ala yake cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala mushrikin. Wannan ayan ta bambanta tsakanin Ahlul kitabi da mushrikai. Yace ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitab, waɗanda suka kafirta na Ahlul kitabi, walal mushrikina, wala ma mushrikai. To kaga sai ya bambanta Ahlul kitabi da mushrikai, duk da cewa dukkanin su kafirai ne, amma waɗannan kafirai ne da suka kafirce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da yake sun yi imani da wasu annabawan a da, amma da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka kafirce da shi, shi Allah ya tattara su duka a cikin kafirai. To amma akwai bambanci tsakanin kafirin Ahlul kitabi da kafiri wanda yake mushriki, baya bin wani littafi. Sa'annan inda Allah ta'ala yake cewa lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, za mu ga wannan ayan ma ta bambanta tsakanin wato kafirai na Ahlul kitabi da kafirai wanda yake mushrikai tsantsa. Wal khulasa, mala ya ce in za a tace maka magana sai a ce la tatazawwajul mushrikati ma dumna ala shirkihinna, kada ku auri mata mushrikai matukan ba su gushe ba suna kan shirkansu. Wala amatun mu'minatun, baiwa mu'mina wacce ta yi imani da Allah da manzon Allah, wa in kanat raqiqatan wadi'a, ko ta kasance baiwa ce kaskantacciya, afdalu min hurratin mushrika, to tafi ya mushrika. Wa in karuma asluha, ko da asalin mushrikan asali ne mai daraja. Wa in a'jabatkum fil jamali wal hasabi wal mal, ko da ita mushrikan ta burge ku a wurin kyawunta da dangantakanta da dukiyanta, to baiwa ta fi ta a wurin Allah. Idh bil imani kamaluddini wal hayati ma'an, aka ce saboda da imani ne akwai cikan addini da rayuwa gaba ɗaya. Wa bil mali wal jahi kamalud duniya faqat, a wurin daraja da dukiya kuma wannan cikan duniya ce kawai. Musulmi kuma ba duniya kawai kake nema ba, musulmi abin neman ka ne ka samu duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wannan musulmi kenan. Wa ri'ayatu din, kula da ɓangaren addini, wa ma yatatabba'uhu min duniya, da abin da ke biye da shi na abin duniya, aula min ri'ayatu duniya, shi yafi da kula da ɓangaren duniyanci kawai. Wala tuzawwijul mushrikina min nisa'ikum almu'minat, haka kuma kada ku ba da aure ga 'ya'yanku mu'minai, ku ba da su ga mushrikai, hatta yu'minu billahi wa rasuli, har sai sun yi imani da Allah da manzon Allah. Imani da Allah da manzon Allah kafin auren, ba wai don auren ba. So tari zaka ga kafiri ya ce ai in kuka zan musulunta ko na musulunta, dama yana da wata da yake son ya aure ta musulma, bayan ya musuluntan aka ɗaura musu aure, she kaga ya bar musuluncin, ya yi ridda. To idan ya yi riddan, auren ya mutu. Don an aura masa ‘yar a bisa musulmi ne, in ya yi riddan auren ya mutu. Ina maimaitawa, in ya yi riddan auren ya mutu, saboda babu aure tsakanin wato musulma da kafiri, kowane irin kafiri ne, ko da na Ahlul kitabi ne. Wali an tuzawwijuhunna min abdin mu'minin billahi wa rasulih, da za ku ba da 'ya'yanku mata aure ga bawa mu'mini wanda ya imani da Allah da manzon Allah, ma'a ma bihi min mahana, Tare da abin da ke tare da shi na ƙasƙanci, khairul lakum min an tuzawwijuhunna min hurrin mushrik, yafi da za ku aurar da 'ya'yanku mata ga ku ba da shi ga ɗa, ku ba da ita ga wato ɗa mushriki, gara bawa. Wa in a'jabakum fil hasabi wan nasabi wash sharaf, ko da shi wannan mushrikin kafirin ya burge ku ta ɓangaren dangantakan shi da wato da darajan shi da kuma wato matsayin shi a duniya. Wa sababu tahrim zawajil muslimi bil mushrikati wal muslimati bil kafir mutlaqan kitabiyan kana aw mushrikan. Malam ya ce sababin haramcin aurar da musulmi, wato auren musulmi da mushrika da kuma musulma da kafiri gaba ɗaya, sawa'un kafirin alul kitabi ne ko kafirin mushriki, huwa shine anna ula'ika al-mushrikina wal mushrikat yad'una ila al-kufr, cewa wa'annan mushrikan maza da mata suna kira ne zuwa ga kafirci, wal amalu bi kulli ma huwa shar, da kuma ɗora mutane kan aiki da yake duk abin da ke tattare da sharri, yu'addi ila nar, wanda kuma yana bayuwa zuwa ga wuta. Idh laysa lahum dinun sahihun yurshiduhum, saboda ba su da wani addini ingantacce da ke musu jagora. Wala kitabun samawiyyun yahdihim ila alhaq, ba su da wani littafi na sama wanda ke shiryar da su zuwa ga gaskiya. Ma'a tanafuri taba'i, tare da bambance-bambancen ɗabi'u, min qalbin fihi nur, daga zuciyan da yake akwai haske a ciki, wa imani da imani, wa baina qalbin fihi zalamun wa dalal, da kuma zuciyan da akwai wato duhu da bata a ciki. Wannan zukatan iri biyu sun sha bamban da juna. Fala tukhalituhum wala tusahiruhum, kada ku yi cuɗanya da su, kada ku yi surukuta da su. Idil musaharatu tujibul mudakhala, saboda surukuta tana wajabta shiga a majuna, wan nasihatu, da karɓar nasihar juna, wal ulfa, da sabawa da juna, wal mahabba, da soyayya da juna, wat ta'athur bihim, da kuma ainihin wato ta'athuri da su. Wantiqalul afkaru dalla, sa'annan kuma wannan na sa wato a samu ciruwan wato tunane na bata ya fita daga wato kafiri ya kama hankalin musulmi mumini. Wa taqlidu fil af'ali wal adat ghayr shar'iyya, nan kuma yana sa kwaikwayon juna a wurin al'adu da ainihin aikace-aikace waɗanda suke saba ma addini. Fa ha'ula'i la yuqassiruna fi at-targhib bid-dalal, wa'annan ba sa wato ƙasa a gwiwa a wurin kwaɗaita ma musulmai ɓata da suke kai, ma tarbiyatin nasl, tare da kasancewan kuma zuri'a da aka samu a tsakani zai yi su rene su ala wifqil ahwa'i wad dalalat, a daidai dace da irin son zuciyansu da kuma ɓata da suke kai. Wal khulasa, a taƙaice dai, annal illata fi tahrimi nikahihinna addu'a ila nar, illan da ke cikin haramcin aurensu shine kiran da suke yi zuwa ga wuta, saboda kada musulmi ka ƙare ƙarshenka a wuta ko 'ya'yanka su ƙare a wuta, shi yasa Allah ya haramta aurensu. Wallahu yad'u wa yurshidu bi kitabihi al-munazzal wa anbiya'ihi ila ma yusilu ila al-jannati wa na'imiha. Allah kuwa kira yake yi, yake shiryar da mutane da littafinsa da ya saukar da annabawansa da ya aiko zuwa ga abin da ke kai mutane zuwa ga samun aljanna da ni'imanta. Wa ila al-maghfira, yana kuma kira ne zuwa ga samun gafara, wa sitr dhunub, da wato rufe zunubi, bi iznihi, da izinin Allah, wa amrihi, da umarninsa, wa iradatihi, da nufinsa, wa bi ilamihi sabil al-haq, da kuma sanarwan da yake nuna ma mutane hanya ta gaskiya. Wa yuwaddihu ayatihi, Allah na bayyana ayoyinsa, wa ahkamihi, da hukunce-hukuncensa, wa adillatihi linnas, da dalilansa a cikin littafinsa ga mutane. Duka Allah na yin wannan ne liyatadhakkaru, don su wa'aztu, fayumayyizu bainal khair wa shar, alabashin su bambanta tsakanin alkhairi da sharri. Wal yatta'izu, haka kuma don su wa'aztu, fala yukhalifu amrahu, wa'azin nan in suka wa'aztu zai sanya musu rashin saba ma umarnin Allah. Wala yasiru bi ahwa'ihim, ba zai sa su bi son zuciya, awwara ash-shaytan, ko kuma su bi bayan shaidan ba. Li'anna dhikra al-ahkam, saboda ambaton hukunce-hukunce da Allah ke yi, Bi ilaliha, da illolinta da yasa Allah ya ajiye wannan hukuncin, wa adillatiha, da dalilansu, yakunu ad'a li qabuliha, wannan yana sa yana ainihin wato zama dalilin karɓan wa'annan hukunce-hukuncen, war rida biha, da kuma yarda da gamsuwa da ita, wal mubadaratu ila tanfidhiha, da kuma ainihin gaggawan zartar da wannan hukunce-hukunce. Wannan ayan ta zo da karatuttuka masu yawa a ciki. Da farko, wannan ayan tana nunin cewa aure tsakanin musulmi da mace mushirika mai bautan gunki, sawa'un 'yar addinin Buza ce ko kuma irin wa'annan masu addinin da suke cewa ba Allah ba Allah, wanda ake ce musu atheist. So matan da take 'yar Ahlul kitabi ce, tana kan addinin Yahudanci ko addinin Kiristanci, malai ce faqad abaha shar'u at-tazawwuj biha, shari'ar musulunci ta halatta aurensu, bi qawlihi ta'ala, inda Allah ta'ala ke cewa: wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. An halatta muku mata mu'minai masu kamun kai da kuma na Ahlul kitabi wanda ke gabaninku idan kuka ba su ainihin sadakinsu, muhsinina ghayra musafihin, masu kamun kai ba ainihin karuwai ba. Bambanci kuwa tsakanin mushirika da Ahlul kitabi wannan fili yake. Wa huwa annal ula, shine ita wato mushirika, la tu'minu bidinin aslan, ita ba ta imani da wani addini. Wa amma thaniya, ita wato Kirista ko Ahlul kitabi, fatushtariku ma'al muslim, tana tarayya tare da musulmi bil imani billahi wal yawmil akhir. Ita da wato ayan Ahlul kitabi da musulmai akwai dace a wuri ɗaya ɓangaren imani da Allah da ranar lahira. Wa bil halal wal haram, kuma akwai dace tsakanin musulmi da Ahlul kitabi a wurin bayanin halacci da haramci. Wa wujubu fi'l alkhair wal fadila, da wurin wajibcin aikata alkhairi da kyawawan ayyuka. Wal bu'd an shar wal radila, da nisata daga barin sharri da munanan ayyuka kaskantattu. Wa ajaza shar'u zawaj al muslim bil kitabiyya, shari'ar musulunci ta halatta yiwuwan wato auren musulmi da 'yar ahlul kitab. Walam yujiz zawaj al muslimati bil kitabi, amma musulunci bai halatta aure tsakanin 'ya musulma da ɗan Kirista namiji ba. Li amrin wadihin aidan, saboda wani al'amari da yake wato fili. Wa huwa annal kitabiyya, shine ita 'yar Ahlul kitabi mace, laha an tabqa ala diniha bi zawajiha bi muslim, an ba ta dama ta saura a addininta idan ta auri musulmi. Wala ta tadarrar, ba ta cutuwa, fi ma ta dinu bihi, a cikin irin addinin da take yi. Wali annal muslima yu'minu bi dinihi, saboda musulmi shi ya imani da addininsa, almutadamminu al-iqrar bi usul al-adyan al-ukhra, wanda wannan addinin musulunci yana tattare da tabbatar da asalin addinan farko na bayanin imani da Allah da ranar lahira da manzon da wannan addinin ya kawo wannan addinin. Wa min addinul yahudi, daga cikin wannan addinan, addinin Yahudawa da addinin Nasara, fi usulihi al-ula allati tattafiqu ma al-islam, a cikin asalin addinin wacce take tafiya daidai da musulunci, fi da'wati ila tauhid, a wurin da'awa zuwa ga kadaita Allah, wal fada'il al-insaniya, da kuma halayya na ƙwarai na mutuntaka. Fahiya ma'al muslim fi da'iratin muttasi'a, ita tana tare da musulmi wanda a musuluncin ma akwai walwala wanda ya wadata wannan imanin, tasa'u dinaha wa ghaira, wanda ya wadatu ya yalwaci addininta da wani, domin musulunci ya yi ƙarin bayani, addininta na yoyo a cikin addinin musulunci. Wa rubbama idza lamasat ruha tasamuh, wace zai yiwu ma idan wannan yar Ahlul kitabi idan ta ɗanɗani wato ruhi na afuwa a cikin musulunci da kyawun mu'amala min zaujiha, da mijinta, ashat sa'ida, za ta rayu rayuwa na jin daɗi, hani'atan, natsatsa, ma'ahu duna tadarrur, Ba da ta cutu a cikin addininta ba. Wa bima anna lirrajuli adatan sultatul qawamati ala almar'a, malai ce da yake namiji a al'ada shi ke da ƙarfi na wato ƙawama, na tsayuwa akan matarsa. Wa hiya aqwa min sultatil mar'a, wanda ya fi ƙarfi daga ikon da mace ke da shi. Falau tazawwaja alkitabiyyul muslima, da ɗan Ahlul kitabi zai auri aya musulma, amkana ta'thiru alaiha, zai yi ya assara ta, wato ya rinjaye ta ta hanyar sa mata wannan fikira nasu na addini. Farubbama tarakat dinaha, zai yi ma wani sa'in ta bar addininta. Wata darrarat, ta cutu, galiban bi mu'asharati zawjiha, galibi ma za ta cutu da wato tarayya da mijinta na Ahlul kitabi. Li'adami tawafur al-insijami wal wi'ami ruhi wal hissi, saboda rashin dacewa na ruhi da wato jiki. Wal kitabiyyu la yu'minu bil islam, dan Ahlul kitabi kuwa baya imani da musulunci, sabanin musulmi shi yayi imani da addinin ahlul kitab. Fatakunu ma'ahu fi da'iratin dayyiqatil ufuq, she kaga idan mace musulma da za ta auri Ahlul kitabi za ta samu kanta cikin kunci. Wa hiya muttasi'atul i'tiqad, alhalin kuwa ita tana da aqida wacce take yalwatacciya. Wal islamu ya'lu wa la yu'la alai, musulunci kuwa shine mai ɗaukaka, ba a ɗaukaka a kan shi. Fa izzatul muslima ta'aba alaiha an takuna zawjatan likitabi, ɗaukaka da buwaya ta ya musulma tana ƙin ta kasance tana ƙarƙashin wato ɗan Ahlul kitabi a matsayin mata. Hadha ma alaihi jumhurul ulama, malace wannan shine bayanin da gabaki wato jamhur, mafi yawan malamai na musulunci suka je da cewa bi anna zawajal muslim bil kitabiyya makruh, da cewa auren musulmi da Ahlul kitabi makruhi ne, makruhi ne. Wa hina idhin tuhmalu al ayatu huna ala al urf al khas, ya ce malam ya ce a nan za a ɗora ayan ne akan abin da aka sani a keɓe. Wa huwa al-mushrikatu bil ma'na dayyiq, shine mushrika da ma'ana mai kunci, ai abidatul wathan wa amsaluha, wacce take bautan gunki da makamantan gunki. Wala takunu al-ayatu mansukhatan wala mukhassasa, ayan nan ba ta kasancewa aya ce da aka shafe hukuncin ta ko aka mata wariya, aka mata takhsis. Wa inna ma tufidu hukman, shi da wannan ayan tana amfanar da wato wani hukunci ne wanda hukuncin huwa hurmatu nikahil wathaniyat wal majusiyat, shine haramcin auren mata mushrikai masu bautan gunki da kuma majusawa. Wa takunu ayatul ma'ida, shi ayan suratul ma'ida ta kasance aikinta, ayan nan da take cewa al muhsanat wanda ta gabata, mufidatun hukman akhar, tana ba da amfanin wato wani hukunci na daban, shine hallu zawaj bil kitabiyat, halaccin auren matan Ahlul kitabi tare da karahanci kenan. Fala ta'aruda bainahuma, saboda haka babu turereniya, babu wato karo da juna cikin ayoyi guda biyu. Fa inna zahira lafzar shirk, saboda zahirin lafazin shirka la yatanawalu ahlul kitab, baya ɗaukan Ahlul kitabi a ciki. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala madaukakin sarki ya faɗa a cikin ayan da yake bambanta mushrikai da Ahlul kitabi, inda Allah ta'ala yake cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi wala al mushrikina, inda Allah ta'ala yake cewa lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, sai ya ware Ahlul kitabi ya ware mushrikai, fa farraqa bainahum fil lafz, shi ya raba tsakanin su a cikin lafazi. Wa zahirul ataf, mala ya ce nan kamar malam na raddi ne ga waɗanda ke cewa ai Ahlul kitabi ma mushrikai ne. Yace wa zahirul atafi, zahirin atafin wannan ayan da aka yi atafin Ahlul kitabi akan mushrikai, ya ce yaqtadi mughayaratan bainal ma'tufi wal ma'tufi alayhi, yana hukunta bambanta tsakanin wanda aka yi atafi da wanda aka yi atafi a kansa. Wa aidan fasmul shirk umumun wa laysa binas, ya ce sa'an nan suna na shirka game yake, wato haɗaɗɗen suna ne, wa laysa binassin, ba nassi ne da yake ya haɗa wayancan mushrikai ba. Wa qawluhu ta'ala, da Allah ta'ala ya ce wal muhsanatu min alladhina utul kitab, Da wato kamammu daga cikin, wato masu kamun kai daga cikin matan Ahlul kitabi, bayan ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, da masu kamun kai cikin mu'minai, wannan nassi ne. Fala ta'aruda bainal muhtamal wa baina ma la yuhtamal. Saboda haka babu wato turereniya, babu tunkuɗeɗeniya tsakanin wanda yake mai yiwuwa da wanda yake baya ɗauka, baya yiwuwa. Wa dhahaba ba'dhum ila anna lafz al mushrikat, wasu malaman sun je da bayanin cewa lafazin mushrikat ya ummu kulla mushrika, ya haɗe kowace mushrika, sawa'un akanat wathaniyatan am yahudiyatan am nasraniyya, ta kasance mai bautan gunki ne ko wato mai addinin yahudanci ko mai addinin kiristanci. Walam yunsakh, kuma suka ce wannan ba a shafi ba, au yukhassa minha shay, sannan ba ware wani abu daga ciki ba. Fa yakunna jami'an kad haruma ala muslim zawajuhunna, sai kasance akan wannan fatawan mushrika yar bautan gunki da bayahudiya da ta ce Uzairu dan Allah da yar kirista da ta ce Masihu dan Allah, wayannan duka hukuncin ya shafe su, bai yiwuwa kenan musulmi ya aure su. Malam ya ce ruwiya an Ibn Abbas annahu qal, an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa shi ya ce innal ayata ammatun, wannan aya haɗaɗɗiya ce, ta haɗe fil wathaniyat wal majusiyat wal kitabiyat. Hukuncin ayan ya haɗe masu bautan gunki da matan majusawa da matan Ahlul kitabi, duka ta haramta aurensu. Wa kullu man ala ghairi islam haram. Ibn Abbas ya ce dukkan wanda ba musulmi ba musulma ba ce, ba ta kan addinin musulunci, to haramun ne a aure ta. Fa ala hadha hiya nasikhatun lil ayati allati fil ma'ida. Akan wannan bayanin, wannan ayan ta shafe hukuncin ayan da ta zo cikin suratul ma'ida. To amma kuma wannan suran ta sauka kafin suratul ma'ida, saboda haka kuma a wurin nasakh da bai yiwu ba a ka'idan da malamai suka ajiye, saboda wacce ta zo ƙarshe ita ce take wato shafe hukuncin wacce ta zo a farko. Wa yu'ayyiduhu qawl Ibn Umar fil Muwatta. Mala ya ce wannan ra'ayin, faɗan Abdullahi Ibn Umar a cikin Muwatta yana ƙarfafa wannan ra'ayin, inda yake cewa wala a'lamu ishrakan a'zam min an taqula al mar'atu rabbuha Isa. Yace ai ban san shirkan da yafi girma da mace za ta ce ubangijinta ne Annabi Isa ba. Warwiya an Umar bin al-Khattab al-qawl bi hurmati al-kitabiyat. Akwai ruwaya da aka rawaito daga Sayyidina Umar da yake ya haramta a wato auren matan Ahlul kitabi. Wa annahu farraqa bayna Talha bin Ubaidillah wa Hudhayfah bin al-Yaman wa bayna kitabiyatayn. Sayyidina Umar ya raba aure tsakanin wato tsakanin Talha dan Ubaidullah da ya aure Ahlul kitabi, ya kuma raba aure tsakanin Hudhaifa bin al-Yaman da ya aure yar Ahlul kitabi. Wa qala, sai suka ce nutalliq ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, sarkin mu'minai Sayyidina Umar, mu sake su ne? Wala taghdab, kada kai hushi. Fa qala, sai ya ce, Sayyidina Umar kenan ya ce, law jaza talaqakuma la jaza nikahukuma, inda ya halatta ku sake su saki, ai da ya halatta kuma ku aure su. Walakin ufarriqu bainakuma, sai dai kawai ni ina raba tsakaninku ne kawai. Lakin qala Ibn Atiyya, sai dai Ibn Atiyya yana cewa wa hadha la yastanidu jayyidan, wannan isnadin sa baya da kyau. Wa asnadu minhu, abin da ya fi shi ingancin isnadi, anna Umara, cewa Sayyidina Umar arada tafriqa bainahuma, ya so ya raba tsakanin auren wayannan sahabban da Ahlul kitabi. Faqala lahu Hudhaifa, Shehu Hudhaifa ya ce masa Sayyidina Umar, atazumu anna haram, ya shugaba, kana nufin auren Ahlul kitabi haramun ne? Fa ukhalli sabilaha ya amiral mu'minin, in sake ta in ƙyale ta ta tafi. Fa qala, shi Sayyidina Umar ya ce, la azumu anna haram, ba ina riya cewa haramun ne aurenka da ita ba, walakin ni akhafu an ta'atul mumisat minhunna, sai dai ni ina jin muku tsoro kada ku je ma cikin sake da aurensu har ku je kuna auren karuwai daga cikinsu. Waruya an Ibn Abbasin nahwa zalika, an rawaito irin wannan daga Abdullahi ibn Abbas. Wa zakara Ibn al-Munzir jawaza nikah al-kitabiyat an Umar. Ibn al-Munzir ya ambato wato halaccin, bayanin halaccin 'yan Ahlul kitabi daga Sayyidina Umar. Wa hadha ma alaihi al-umma, mala ya ce wannan shine abin da al'umma suke kai na cewa akwai halaccin Wato aure tsakanin musulmi da Ahlul kitabi tare da karahanci, an ƙi haka ɗin. Saboda littafin Allah ya tabbatar da haka, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da haka. Wal khulasa, malam ya ce idan za a tace maka zancen sai a ce annal ladhi sahha isnadan, abin da yafi ingancin isnadi, an Umara, daga Sayyidina Umar, huwa ibahatu zawajil muslim bil kitabiyya, shine wato halaccin aure tsakanin musulmi da 'yar Ahlul kitabi. Wa inna ma kariha Umaru li Talha wa Hudhaifa, shi dai Sayyidina Umar ya ƙi haka irin wannan auren tsakanin Talha da Hudhaifa ne radiyallahu anhuma, nikahal yahudiyya wa nasraniyya hadaran min iqtida'in nas bihima, saboda gudun kada mutane su yi koyi da su, saboda su shagabanni ne. Wa zuhd bil muslimat, ya janyo ana guje ma auren 'ya'ya musulmai mata, aw khashyata alwuqu'i bil mumisat, ko kuma tsoron da yake jin musu kada su afka a wurin aurayyansu su je har suna auren karuwai na Ahlul kitabi, aw ghairu zalika min al ma'ani wal hikma, ko kuma wani haka na hikima da ke ciki, al ba'idatul ufuq, wacce take ta hangen nesa, bin nazar li maslahatil muslimin al amma, ta hanyar dubi da maslaha na musulmai gabaki ɗaya. Wa amma al kitabiyyatul harbiyya, amma yar Ahlul kitabi wacce take akwai yaƙi tsakanin musu da musulmai, fala tahillu fi ra'ayi Ibn Abbas, ba ta halatta a aure ta a ra'ayin Abdullahi ibn Abbas, li qawlihi ta'ala, saboda Allah ta'ala yana cewa qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaki wayanda ba sa imani da Allah da ranar lahira, ila qawlihi wa hum saghirun. Wa kariha Malik tazawwuj al harbiyat, Imamu Malik ma ya karhanta, yaƙi auren ahlul kitab, li'illati tarkil walad fi dar al harb, saboda illan barin ɗa a gidan kafirai, wali tasarrufiha fil khamri wal khinzir, saboda kuma kasancewa tana da mu'amala da take yi a wurin shan shaye-shaye na giya da kuma amfani da alade. Wattafaqa a'immatul madahib al arba'a, ma shagabannin mazhabobi guda hudun nan, Malik da Abu da Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Ahmad wa ghairuhum, da wasu sun dace ala hurmati nikahi nisa'il majus, akan haramcin auren matan majusu, liqaulihi ta'ala, saboda fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mushrikai har sun yi imani. Wa hunnal wathaniyat wal majusiyat, su ne masu bautan gunki da matan majusawa. Wa jama'atul umma, wato al'umma gaba ki ɗaya sun yi ijma'i ala hurmati zawajil muslimati bil kafir, akan haramcin auren ya musulma da kafiri, lima fi zalika min al-ghadadati ala al-islam, saboda abin da ke cikin wannan na kaskanci ga musulunci. Walamma walima bayyana sabiqan, saboda kuma abin da muka bayyana a ɗazu cewa musulunci shi ke sama, ba a sama da shi. Walil aya, saboda wannan ayan kuma ta hana, ya ce wala tunkihul mushrikina, kada ku ba mushrikai maza aure. Wadallat ayatu wala tunkihul mushrikina, wannan ayan da ta ce wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar da mushrikai, ala an la nikaha illa bi wali. Wannan ayan kuma tana nuna mana cewa bai yiwuwa a yi aure shaida waliyi wanda zai mika auren wannan matan. Wa huwa ra'ayu jumhurul ulama, wannan shine ra'ayin wato mafi yawan malaman addini. Da qauli ta'ala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi wali, babu aure shaida waliyyi. Wa qawluhu, da faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tuzawwiju al mar'atu al mar'a, mace ba ta ba da auren mace, wa la tuzawwiju al mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, mazinaciya ita ce wacce take aurar da kanta. Wa ajaza Abu Hanifa lil mar'ati mubasharata aqdi zawajiha bi nafsiha. Abu Hanifa ya saba ma jamhur, shine ya halatta wato ma mace ta yi mubasharan wato kulla aure da kanta, au bil wakalati an ghairaha, ko kuma ita ta wakilci wata wata daban, li kamali ahalliyatiha, ya ce saboda cikan yiwuwan ta yi haka din. Wali isnad lafzin nikah ila al mar'ati fi ayatin kathira, ya ce shi kuma madogaransa ai an danganta lafazin aure zuwa ga mace a cikin ayoyi da yawa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hatta tankiha zawjan, hatta auri wani miji ghaira.
Wa misal da irin na ayan nan da yake cewa fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, kada ku hana su su auri mazansu. Yace ai wal muradu bil adl, abin da ake nufi da adl a cikin ayan, man'un nisa'i min mubasharati aqdi zawaj, hana mata da wato mubasharan kulla aure, inda ikhtiyarihin al azwaj, a lokacin da suka zaɓi mazan da suke so. Wa hamalu haditha la nikaha illa bi wali. Mazhabin Abu Hanifa sun ɗauki wannan hadisin suka ɗora akan alal kamali, akan cewa cika, awin nudub ko kuma wato mustahabbanci, la alal wujub. Suka ce wannan hadisin ba yana bayanin wajibci ba ne. Wa akhiran, a ƙarshe, yumkinu alqawla, zai yi a ce inna ibahata zawajil muslim bil kitabiyyat inda ghairi shi'a huwa fil waqi halatun istisna'iyya wa laysat aslan. Yace lalle halaccin da aka halatta ma musulmi ya auri yar Ahlul kitabi, taban ban da shi yan shi'a. Shi'a ai asali shine wato wani hali ne da yake na togaciya, wa laysat aslan, ba shine asali ba. Idan aka shiga wani hali ya zama ba yadda za a yi, to yana yiwu, amma asali shine musulmi ya auri musulma. Walidha fa inna nushjibu iqbal ash-shubban ala az-zawaj bil ajnabiyyat. Mala ya ce muna hana, muna kin, ba ma son ainihin samarin musulmi su mai da hankali wurin auren wato waɗanda yake bare ba musulmai ba. Wa amma zawajul muslimati bi ghairi muslim fa huwa ashaddu wa anka. Amma auren musulma da wanda yake ba musulmi ba, wannan shine wanda yake yafi tsanani, yafi girman musiba. Idan ku aka yi irin wannan auren, batilun haramun bi ijma'il muslimin, wannan auren ɓatacce ne, haramun ne ga tattaran al'umman musulmi. Wal auladu auladu zinan, idan aka samu 'ya'ya a irin wannan auren, musulma ta auri kafiri, to 'ya'yansu duk 'ya'yan zina ne. Wal alaqatu al qa'imatu bainahuma wa bainahuma tujizu al istimta, wal alaqatu al qa'imatu bainaha wa bainar rajul la tujizu al istimta wa in tala al amad. Alaƙar da ke tsakanin ita 'ya musulma da kafiri, ko da wato ya tsawaita, baya halatta musu wato jin daɗin juna, libutulaniha aslan, saboda ɓatancinta tun asali. Fa in istahallat almar'atu dhalika, idan mace ta halatta haka, ta je ta auri kafiri, fa hiya murtaddatun kafira, ita ma ta yi ridda, ta zama kafira. Wal iqamatu fi daril kufr la tusawwigu al qawla bil hil. Idan mutum yana da zama a ƙasan kafirai, bai ba shi daman halaccin auren musulma da kafiri. Idh yahrumu ala al-muslim wal muslimatu al-muqam bayna al-kuffar, saboda dama ya haramta tun asali musulmi ko musulma mace ta zauna a tsakanin kafirai, illa li daruratin quswa, shi dai ga darura wacce take mai kai makura. Wa na'udhu billahi ta'ala min hadha al-inhiraf al-khatir wa at-tahawun fi amr ad-din. Mala ya ce muna neman tsari da Allah yayi mana tsari da irin wannan karkata mai hatsarin gaske da ainihin wato wasanni da kaskanta lamarin addinin musulunci. Ina jin daidai inda wato karatun yau ya shiga kenan, lokaci ya ba mu dama. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ya sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure, muke roƙo Allah, muke roƙo ya yi mana afuwa, ko inda muka yi zamiyan harshe, ko inda muka yi ƙarancin ilimi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.